Yayin da ake ci gaba da shirye-shiryen zaɓukan shekara ta 2023, hukumar zaɓe ta ƙasa na kan tanke ɗamarar sauke nauyin da ke kanta daidai da doka. Kwamishinan hukumar zaɓen ta ƙasa mai kula da jihar Zamfara, Farfesa Sa'idu Ahmad Babura, wanda ya bakunci shirin Lamuran Yau da Kullum na tashar NTA Gusau da ake gudanarwa kowane mako mai suna Mai Muke Ciki, ya ce hukumar zaɓen ta ƙasa ta bullo da sabbin tsare-tsare da ke da manufar rufe kowace irin ƙofa ta magudi a zaɓukan shekara ta 2023 daidai da tanade-tanaden sabuwar dokar zaɓe ta shekara ta 2022. Farfesa Babura musamman ya yi tsokaci kan sabon tsarin tantance masu kaɗa ƙuri'a da na harba sakamakon zaɓe kai tsaye daga rumfa zuwa rumbun helikwatar hukumar ta ƙasa da ke Abuja, ababen da ya ce za su taimaka gaya wajen samar da zaɓen gaskiya da adalci.
Za ta iya ɗaukan duk wanda suka yi zaɓa, duk wanda ya zo aka tantance shi, aka ba shi kati ya yi zaɓe, tana da yawan adadinsu, za ta tantance kuma suna cikin wannan. Idan aka gama zaɓe a wuri ɗaya, aka tantance gaskiyarsa, aka tantance, aka sa wannan a cikin wannan abu, to za ta ɗauka ta watsa shi Kai tsaye ya zuwa kamar talabijin da za a ga result ɗin wanda yake a Abuja, wanda duk wanda yake zai za a ba da result za a gan shi, saboda kana iya ganin ana faɗar result, kana ganin sa tun daga mazaɓa.
kai tsaye. Dangane da waɗanda suka yi rijista a baya-bayan nan kuwa, Farfesa Babura ya ce za a baje kolin kundin rijistar da suka yi daga ranar 12 zuwa 25 ga wannan wata na Nuwamba da muke ciki don karɓar ƙorafe-ƙorafe, kafin daga bisani a murzo katukansu na jefa ƙuri'a na dindindin da za a raba musu kafin ranar zaɓe.
Sunayen duka rijista ɗin da ta baya a can da ake da ita tun da kuma wanda aka yi an kwanaki an a shekarar wanda ta wuce, duka za a kafe su a nan headquarter, za a kafe su a kowace local government da kowace hukuma ma ta ɗaukan sunayen.
Kwamishinan hukumar zaɓen ta ƙasa mai kula da jihar Zamfara ya kuma ce hukumar na kan tantance yadda za a bullowa matsalar 'yan gudun hijira a sassa daban-daban na jihar nan waɗanda ke da katukan jefa ƙuri'a, don ganin su ma ba a bar su a baya ba a zaɓe mai zuwa. Ya ma ce tuni hukumar ta soma karɓar kayayyakin gudanar da zaɓen shekara ta 2023 waɗanda ba su da matsala, kuma tana kan shirye-shiryen karɓar waɗanda suka fi muhimmanci kafin zuwa lokacin zaɓen wanda aka shata za a gudanar nan da kwanaki 100 masu zuwa. Jamilu Ibrahim Gusau.